Baba Suda, Sarkin Labari.
1 ga watan sabuwar shekarar Musulunci a kalanda, Sarkin Musulmi kuma ya ce gobe ne ba yau ba. To, ya abin yake, za mu ji mafita a kan al'amarin. Ita kuwa wata da ake zargin ɓarauniyar mata ce a gidajen biki da suna. An yi zargin ta buɗe ta sabuwar shekarar Musuluncin da sace naman mai jego har da ‘'yan kuɗaɗenta na barka.
Nama ne kawai na ɗauka ne na ci, na aka ce na haɗa da 1,000.
Ka ji ‘yar ƙwalam kamar ba a yi babbar sallah ba. To ma jiya aka yi aka kama ta kuma ya suka yi da taron mata a gidan sunan. Su kuwa wasu da aka yi zargin sun dadimi wata ƙatuwar jar akuya, suna shirin su mamutsa ta a cikin baburin a Daidaita Sahu su gudu, ta kwarmata musu ihu jama'a su kawo mata ɗauki. To, jama'ar fa sun kawo mata ɗaukin, za kuma mu jiya aka yi da matasan. Wasu ’yan mata guda biyu da aka yaudaro su daga jihar Jigawa ta Facebook, wai su zo Kano za a haɗa su da ’yan wasan Hausa. Ƙarshe sun sauka a gidan wasu riɗari ɗan gwauraye cikin dare a unguwa uku.
Sun je wani gida na gwagware, gwagwaren har sun buɗe gidan ma, suka ce su shigo.
To ma jiya baƙuntar gidan gwagwaren ta kasance, a hannu guda kuma ana bikin duniya ake na ƙiyama, domin dai wata uwar amaryar Lahadin nan ce akan sakali gwauron dutse, ta mutu a ranar tariyar ‘yar tata.
Bayan an kai ta 11 aka ɗaura aure na.
Allahu akbar kabiran, to ko yaya batun sha'anin bikin da tariyar? Ku dai kawai, ku biyo mu cikin shirin ku ji cikakkun rahotannin har ma da wasunsu. Mai sauraro barkanmu da warhaka, Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke faɗin assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sannunmu da sake jibintar al'amuran juna ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Litinin, laƙabin Mande tushen aiki, uwa uba kuma tushen sabuwar shekarar Musulunci, ko da dai an samu ƙaulani a cikin al'amarin. Amma gabanin warware zare da abawar ƙaulanin, bari mu yaya kallabin shirin da karatun labarai a taƙaice.
Kimanin sama da yara miliyan 3 ne ake sa ran za su amfana da maganin zazzaɓin cizon sauro a jihar Kano. Kwamishinan lafiya na jihar Kano Dr. Aminu Ibrahim Tsanyawa ne ya bayyana hakan yayin ƙaddamar da makon duba mata masu juna biyu da ƙananan yara tare da ci gaba da raba maganin zazzaɓin cizon sauro a ƙaramar hukumar Gaya a yau. A nan kuwa mai ɗakin gwamnan Kano Farfesa Hafsat Abdullahi Umar Ganduje ce ta ce da yawa iyaye mata musamman ma farkon haihuwa gayu yana hana su shayar da 'ya'yansu yadda ya kamata, wanda kuma daga haka yaran suke kamuwa da cutar yunwa. Farfesa Hafsat Abdullahi Umar Ganduje ta ƙara da cewar ya zama wajibi iyaye su shayar da 'ya'yansu yadda ya kamata matsawar suna son 'ya'yan nasu su sami ingantacciyar lafiya. Shi kuwa shugaban ƙungiyar 'yan tagwaye na ƙasa reshen jihar Kano Hassan Tijjani Kofar Mazugal cewa yayi nan gaba kaɗan ƙungiyar su za ta sanya dokar auren junansu, wato Hassan ya auri Hassana ko kuma Usaina ta auri Usaini don ƙara ƙarfafa zumuncin da ke tsakaninsu. Daga sashen labarai, Aisha Shehu Kabara.
To kafin mu je ga jigon rahotanninmu na yau, Jakadiya Salma Hamisu Musa za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin ra'ayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na ranar Juma'a, Wanda ya kalli batun wani da aka yi zargin ya ɗauke abokinsa an neme shi an rasa. Ƙarshe ya nuna wani tsohon soja mai dogon gemu ya ce wai shi ne ya saka shi.
Za mu fara da saƙon Husna Muhammad Sheka inda take cewa tabɗijan inda ranka ka sha kallo. A gaskiya abin da ban tsoro ƙaramin yaro ya sace abokinsa, saƙo daga Maman Ammar. Yara da irin wannan tunanin Allah ya shirya, saƙo daga Zakiya Abubakar Sheka. Subhanallahi, Allah ya kare mu daga sharrin zamani, saƙo daga Hawwa'u Abubakar Sabuwar Gandu. To fa Allah ya kare mu amin, saƙo daga ɗan Juma mai rake. Shi kuwa saƙon Hajara Ishaq Lawan cewa take soja ina maka murna. Allah sarki tsohon soja, Allah ya kiyaye gaba, sako daga Shafi'u Ahmad Sheka. Tsohon soja Allah ya fidda kai, sako daga 'yar mutan Samegu. Tsohon soja Allah ya kiyaye gaba, sako daga Mubarak Tela Ɗorawar Sallau. Za mu karkare da saƙon Bashir Tofa inda yake cewa soja Allah ya ci gaba da bayyana gaskiya. Waɗanda suka turo mana da saƙonnin fatan alheri muna matuƙar godiya da saƙonninku.
Jigon rahotannin ma a yau zai kalli wani batu ne da ke tabbatar da cewa ana bikin duniya fa ake na ƙiyama. Domin dai wata uwar amaryar Lahadin nan ce a unguwar Kansakali Gwauron Dutse, ta mutu a ranar tariyar ‘'yar tata, Allahu akbar kabira, kuma wani ikon Allahn. Sai ga shi dama ashe tun a lokacin da aka je aka yi wa amaryar jere aka dawo, take faɗa wa ‘'yarta ta amarya Khadija Umar cewa, Allah Ubangiji ya sa kin samu mijin marainiya.
Tun a shekaran jiya ranar da aka kai jere na take ta samun albarka, take cewa Allah ka sa na ya aure a sa'a na samu mijin marainiya. To dan uwa da abokan arziki suka zo, ina cewa ya Allah da ma ni ka karɓi rayuwata ko dan bauta da ta a gare mu ba mu mata komai ba, sai dai Allah subhanahu wata'ala muna roƙon ya saka mata abin da ta yi mana, tarbiyya da ta ba mu, kowa yake son barka da mu da aka bar mu marayu a gare ta.
To yaya auren, an ɗaura shi?
An ɗaura aure bayan an kai ta 11 aka ɗaura aure na.
To, ango dai bai samu magantuwa ba, amma dai shi kuma yayan amarya Ashiru Umar cewa ya yi, da kansa ma ya ringa bin mutane yana faɗa musu ɗaurin aure, ashe bai sani ba taron jana'iza yake faɗa musu.
Tun wajen sati nake sanarwa da mutane za a yi ɗaurin aure, to ashe mutuwa ma nake gaya wa mutane. Amarya tana nan ta yi kamar ko ta irin suman nan ma dai aka, to amma cikin ikon Allah dai manyan mutane suka zo aka ware wakilci dai aka ɗaura auren. Duk dai mun gode wa Allah, aka Allah ya so.
To muna addu'ar ya Allah Ubangiji ya ji ƙan Amina Umar yaya, ya kuma yi mata gafara, da ita da sauran dukkanin al'ummar musulmi da suka gabata amin, mu kuma da muke a raye, Allah Ubangiji ya sa mu cika da kalmatin shahada amin, kuma labarin shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. To yanzu kuma sai abin da ya shafi sabuwar shekarar Musulunci, wadda kalanda ta nuna cewar yau 1 ga watan Muharram, hijira 1443, a hannu guda kuma, masarautar sarkin musulmi ta Sokoto Sa'ad Abubakar na uku, ta ce sai gobe Talata ne 1 ga watan na Muharram ba yau ba, saboda a daren jiya ba a samu ganin sabon jinjirin watan na Muharram ba, mu kuma daga nan haka, saboda a fitar da al'umma daga cikin ruɗani, sai muka dangana da malamai, muka kuma fara da Malam Lawan Abubakar Sha'aibu Tirayon.
Samun bambanci wajen ganin wata tsakanin gari da gari ko tsakanin wata al'umma da wata al'umma, wannan ba sabon abu ba.
Tun Annabi sallallahu alaihi wasallam yana raye ana samun irin haka, wani waje a ga wata, wani waje ba a gani ba.
To yaushe ne kenan zai zama 1 ga watan ita wannan sabuwar shekara ta musulunci?
A Najeriya bisa ga magana mai alfarma sarkin musulmi sai gobe, kuma a nan Najeriya shi yake da haƙƙin ya faɗi haka.
To shi ma dai shugaban majalisar malamai ta jihar Kano, Malam Ibrahim Khalil sarkin sauƙi babu tsawwalawa fahimta fuska.
Idan aka samu saɓani na ganin wata, to hukuncin da sarkin musulmi ya yi to shine hukunci da za a yi amfani da shi. Amma ba zai hana mutum kuma a karan kansa ya yi amfani da hukuncin da wani masani ya yi bayani ba. Amma idan aka zo yin hukunci kamar ɗaukar azumi ko yin sallah, to su yi amfani da bayanin da sarkin musulmi ya yi. Ko mutum kawai yanzu yanzu ne shi ana raba kan mutane, ba raba kan mutane ba ne, magana ce guda biyu, wannan ilimi da mulki tare suke tafiya, amma idan aka ci karo to sai a fifita maganar mulki a abin jama'a, a fifita ilimi kuma a ɗaiɗaikun mutane.
To, ita kuwa gidauniyar Aminu Zakar Hanga cewa ta yi tun da dai shekarar ta riga ta cika, mawadata da za a yi zakka, a dunƙule ta da kauri a ba wa mutane su jari, wataƙila shekara mai zuwa su ma sai kaga sun fitar.
A daina kutsutsura ta 500 500, a dunkule a bawa mutum ɗaya, wanda shi ma shekara war haka shi ma zai iya bawa mutum ɗaya, shi ma ya zama wani. Muke taya al'ummar musulmi murnar shigowa wannan rana, mu abin alfahari ne a gare mu inda Allah subhanahu wata'ala ya riga ya nuna mana wannan rana. Mawadatan mu su yi amfani da wannan lokaci su taimaki al'ummar manzon Allah, su raba musu kayan abinci, su ya zama cewa al'ummar annabi sun ji daɗi da farin ciki a cikin zuciyarsu saboda yanayi na rayuwa. Nake roƙon dai al'ummar musulmi, ba abin da za mu tafi da shi lahira, a nan za mu tafi mu bar komai daga mu sai abin da muka taimaki al'ummar annabi.
To Allah Ubangiji ya sa mawadatan su faranta zuciyar mabukatan a wannan sabuwar shekarar musuluncin, amin. To, nan kuma wata ce da ake zargin ɓarauniyar mata ce a gidajen biki da suna ta faɗa hannu. Lokacin da aka yi zargin ta buɗe ta sabuwar shekarar musuluncin da satan naman sunan wata mai jego, har ma da ’yan kuɗaɗenta na barka. Ka ji ’yar ƙwalam kamar ba a yi babbar sallah ba.
A can gidan suna ne nama ne kawai na ɗauka ne shi ne aka ce na haɗa da 1,000. Kuma nama kaɗai aka gani a guri na, ba a ga ₦1,000 ba. Sai gidan kuma Hajiya mai alawa aka ce na ɗau waya.
Da aka bibiye ki an samu waya hannunki ko ba a samu ba?
An samu.
To, a hannu guda kuma ta faɗi wasu daga cikin abokan harkar tata, ciki har da wata wai ita Hauwa mai fura ‘yar zawa ciki.
Tana ɗauka. A zawa ciki.
To ya kai kuɗin gaje wajenta?
Da dama ta zo unguwan ne.
In ta ɗauka tana baki ajiya?
Wani sa'in tana bani, wani sa'in dai ta gaya min.
To, kwamandan bijilante ɗin yankin na gaida tsakuwa, mai laƙabin naka baka san na gida ba, da matan suka danƙa ta a hannunsu, a zantawarsu da jakadan labarin Tijjani Adamu ya faɗi yadda za su yi da ita.
Mun gurfanar da ita a kuma kwamiti na unguwa, iyayen unguwa kenan za su kirawo iyayenta su zauna da su, su yi mata gargaɗi na farko da na biyu, kar ta yadda mu same ta a na uku. Da mu same ta a na uku, to za mu gabatar da ita a gaban hukuma, amma muna mata fatan Allah ya sa ta shiryu daga wannan.
To su kuwa ’yan bijilante ɗin yankin Ɗorayi garejin Kamilu, wasu matasa ne suka faɗa hannunsu, bayan da aka yi zargin sun dadimi wata ƙatuwar jar akuya. Suna shirin su mamutsa ta cikin baburin a daidaita sau su gudu, ita kuma akuyar ta kwarmata musu ihu jama'a su kawo mata ɗauki kwatankwacin haka.
Ja ce aka kama ta tun a gurin aka cike ta, saboda an musu ihu wanda ya ɗauki akuya shine ya cika ta, ni na tafiya ta na gudu. Tare suke yi, ni ban taɓa yi ba sai sau ɗaya. Wannan ɗin ma shi ma tsotsayi ne Allah ya sa aka kama. Allah yan annabi ina neman afuwa a agaza mu. Wallahi in halina ne zan ƙara.
A shi yake kama ni, nake jan babur ne. Wata ran an kama yake ban 15, wata ran an kama yake ban 1000.
A farawa ku guda nawa kuka ɗiba?
Guda uku.
A ina kuke siyarwa?
Ga wanda dai ake sayarwa nan.
Yani ya riga Allah ya taɓa siyan mun guda uku, ya siyan mun, ya siyan mun 9,000, ya siyan mun 8,000.
To wani fa ya ce, daga yanzu ma shi ɗan bijilante ɗin zai koma.
An ni ma na zama ɗan bijilanti, ni ma na saka ki, ni ma ina sha'awa aikin har inda ya su bani ni ma zan shiga zan yi. Kare dukiyoyin jama'a da tsare lafiyoyin al'umma ba wani abu ba.
Tun yaushe ake aikin a Kano?
An jima ana yin wannan aikin.
Kai shekarar Kano?
Ni shekara ta 20.
To me yasa baka taɓa tunanin ka shiga ba sai yau?
A irin wannan ƙaddara ba taɓa kano gurin bijilanti ba sai yau.
Ba dan Allah za ka shiga ba kenan, ƙaddara ce ta sa za ka.
A'a, dan Allah zan shiga tunda ni ma ina sha'awar abu.
To, kwamandan bijilante ɗin dai Abubakar Muhammad ya faɗi matakin da za su ɗauka.
Matakin da za mu ɗauka kansu tunda da sun ansa sun yi, za mu ba 'yan sanda su ne su ci gaba da bincike a kansu.
To, fatanmu dai ya Allah Ubangiji ya shirya amin. To, a nan kuma wasu ’yan mata biyu ne da aka yaudaro su tun daga can jihar Jigawa ta Facebook, wai su zo Kano za a haɗa su da ’yan wasan Hausa. Ƙarshe suka sauka a gidan wasu riɗari ɗan gwauraye cikin dare a yankin unguwa uku ’yan awaki.
Sun je wani gida na gwagware, gwagwaren har sun buɗe gidan ma, suka ce su shigo, to sai suka tsorata, to shine Allah da ya taimaka suka faɗa hannu na gari suka zo shi gidan ciyaman. Ciyaman ɗinmu na kwamiti ɗin dattawan anguwa suka je suna bubbuga masa gida, to sai ya kira mu.
To su ma dai ’yan matan sun amsa tambayoyi.
Rukayya Ahmad, ‘yar ina ce ke?
Birnin Kudu.
Birnin Kudu ina?
Ƙofar Fada.
Me kuka zo yi nan Kano?
In zo na ga Hadiza Gabon.
Wa ya kawo ki nan Kano ce ki zo ki ganta?
Wani ne.
A ina kuka haɗu da shi?
Facebook.
Cewa ta in rako ta za ta ga Hadiza Gabon.
Kin gaya wa iyayenki za ki rako ta zuwa Kano?
A'a.
To me za ki ce musu in suka neme ki ba su ganki ba?
Ce musu zan yi wani gidan na je.
To kwamandan bijilante ɗin yankin dai, Adamu Abubakar fiya-fiya mai kashe ƙwari, ya shaida wa jakadan labarin Abba Ibrahim Lafazi yadda za su yi da ’yan matan guda biyu.
Za mu tattara su mu kai su Hizba, Hizba kuma su nemi iyayensu danka musu, su kuma su ja iyayensu kunne, kuma a ja ma yaran kunne a su guji irin aikata irin wannan abin, domin ba alkhairi ba ne. Babu wani abu da zaka zo ka ce ka zo kawai haka nan ka bar kina ya mace ki baro gidan iyayenku ki ce kin taho wani san alamu ne na yawace yawace. Kuma yafi akasari shi ma wanda ya ce zai haɗa su da wannan fim ɗin ƙarya yake yi, kila ma bai da alaka da ita, bai santa ba in dai ba ya ganta a fim ba.
To, ai dama a wasu lokutan da igiyar zato ake ɗaura matasan ’yan mata a sha su basilla, su kuma iyaye suna ƙida cikin rashin sani, ko da dai wasu masakaci ne da su. Allah Ubangiji ya shirya a man za mu ƙarƙare. Abba Ibrahim Lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ’yan biyar sarakan zazu, ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, nake mana fatan saduwar alkhairi na barku lafiya, wassalamu alaikum.